Ka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau.
Can sirri, ku bincike sirrin kyau, sirrin kyau.
Ku gyara alaƙar da ke tsakanin ko sau ɗaya ka samu ka fuskanta. Ni na san da muku sai ya wuce.
Gaskiya abin nan ya ishe. Ya kamata mu ga ƙarshen. Fatima! Ke Fatima! Fatima! Fatima. Buɗe fuskarki.
Me?
Daga niƙaf ɗinki.
Baka da hannu ma kenan.
Yadda ka gani sai ba, haka Fatima take. Yadda ka san an tsaga kara, kamanninsa ɗaya, komai da komai ba bambanci. Yadda ka san yan biyu fa? Tsayi, duhu, komai babu abin da Allah ya rage su a tsakaninsu.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Tasha tasha. Ya ne? Normal wallahi.
Ya yau ne?
Wallahi steady ba. Wallahi ni ne da kaina zo tare da
Baba, wannan ai irin hannu na ce.
Eh to ai kai ka san abincin bros ai na bros ne ba. Ah, kai me za a fasa to? Ai abincin bros na bros ne.
Ka ce za mu gaisa da mama, na ga ban ganta ba.
Eh, kin gane? Mama ta dan shiga makota ne, amma yanzu nan za ta dawo. So za ki iya shiga ciki jira ta.
Dan huta.
Eh, Kasha, Allah dan shiga ka bata saƙon nan.
Ba a bata masauki.
Aka bata masauki.
Mama za ta shigo.
Ah. Kai. Ah.
Ya aka yi ne?
Kasha.
Aba. To ai dole ka je.
Kai. Dan jira ina zuwa.
A dole zan jira ka yi. Dole zan jira ka.
Ya, rana mu dan shiga ciki zan dan
Dan karasa magana ba. Sai.
Eh.
A'a. Ni na ka fito kenan.
Eh wallahi.
An yi magana kenan.
Ai kari ya.
Eh.
Amma zan na raka ce.
Ki za ka raka ta?
Eh wallahi.
Shi kenan baya.
Ka ba ni numban ka.
Ok, nan ma na kike so? A to baya wasa ki kamata nan ma na kawai. Ai da riga gaba ɗaya yanzu.
Shikenan ba matsala zan ba ta.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Sirrin kyau, sirrin Kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole.
Ya ka tsaya a nan maimakon ka shiga sai ka ce wani bako.
Au, kai kuma kala ka sallama kenan yanzu.
Ba gane ba ne mu wallahi ina cikin matsala ne.
Matsala kuma? To akwai wata matsala ne wacce Khalil ya gaya min cewa ka sa Fatima a ciki?
Nan ba da Allah.
An yi mini ban so shi ba. Iyayena, darajar ku ce na martaba.
Fatima ciki ne da ita.
To ka ce abu yayi daidai, amaryar mu ta samu juna biyu.
Kai, ba ciki na ba ne.
Komai za a yi, matar ba zan so ta ba. Ina tsaka mai wuya.
Amma wallahi ko in banda tare da kai muka sauka. Kuma sai ina tunanin cewa bokon da kake ta kwashi ma duka su. Ta ya za a yi mace kamila irin wannan na tsatsiya mai tsoron Allah tana jifanta da mugayen kalamai irin wannan?
Ni fa ban taɓa ganin fuskar Fatima ba. Ballantana ma in taɓa mata hannu har ka ce ta yi ciki. Can wajen yawon iskancin ta daidai ta ɗauka.
Amma ina tunanin yadda aka yi maka ta samu. Yanzu ka san me zai faru? Tana ina?
Tana ciki. Gidan na ya zama yadda ka san filin yaƙi.
To ka bari za mu zo da Khalil anjima. Sai mu bincika ji me yake faruwa.
Kai, ni ba sakin Fatima zai.
Saki? To wallahi tallahi ka saki matan nan taka. Za ka yi na dai gaya maka.
Ban gane ba. Wai tsaya, ku kuka aura min ita? Ya kuke so ku haukata ni ne? Sai ka ce dole. Ya ga nan suke so su.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Wai cinyewa dai? Lallai ko yau abincin ki ya kare daga gidan nan. Dole in sake ki.
Je ƙasa, na ƙasa nawa, na ƙasa nawa.
Da ake Daidai wannan.
Noma. Baba, akwai labari.
Baba, wannan yarinya mace kwai ce.
Lale mana wannan tukunna, lale mana ita.
Baya, baya.
Lale mana shi. Baba,
Ni kan kasan cewa ka haɗa kanka da kan dangi. Kuje na ba mu je.
Yawa.
Amma ka san gurin ka na zo ko?
To sai me ya faru kuma?
Sai me ya faru?
Eh.
Sai ciki nake da shi.
Baba, ka ƙara kenan.
An daɗa.
Da ke makin bala'i kenan ko? Sanu. Ba.
Wai na ga baka damu ba ne ina magana.
Damuwa a nan wajen?
Damuwa? Yarinya ake kika ga damuwa wallahi. Ya za a yi damu? Kai, yanzu ka gane? Bari in duba ma yarinyar nan. Kina ji? In dai magana ciki ne. Ba ki da damuwa. Mu je ciki, akwai maganin da zan baki. Kina sha wallahi zai.
A'a, ni ba zan sha magani ba saboda na ji an ce an sha magani ana mutuwa, ni ina tsoro.
A'a, idan mutuwa ke wannan maganin fa namu ne special one. In na baki maganin nan kina sha zai tafi. Tabbata kuwa. Ta yaya za in baki abin da za ki sha ki mutu?
Da ni ka san tsoron mutuwa ne.
Kika mutu ai sai mu shiga uku. Ya muje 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 baki magani. Agi, bari ba ta magani.
Ka bata magani.
Je ƙasa.
A je ƙasa.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Iyayena, darajar ku ce na martaba. Komai za a yi, matar ba zan so ta ba. Ina tsaka mai wuya, yaya zan yi da rayuwata?
Lafiya ƙalau wallahi.
Kana kawo wani dage sai ka gani ne. Ko dai yau ma kana so ya cinye wayan naka ne?
Ha, wannan wai ne ai ba ta cinye ba. Wallahi ko ka ci ne ya kama da abu.
Haka ne ka saba faɗi.
Ya, kai, ina so mu ɗan yi magana. Ina so kuma kowa ya ji.
Kai ka dawo da wannan ba wani Hausa yake ji ba. Mai jin Hausan yana waje.
Wai kana ga gaba ɗaya ko kaɗan baka dawo ba ne.
Damuwa ne. Na yi sata ne ko na ci bashi?
A'a, babu ko ɗaya. Amma maganar Safwan da matar shi mana.
Ka ce mun yan wasa.
Yan wasa kuma? Ban gane ba kuma.
Ai yadda nake gani na shiru ne kawai. Muka jin damuwa ka. Yau wata 3 kenan da na san Safwan ba ƙaramin wawa shashasha ba.
Kana ta jujjuya magana, ka ƙi kama magana yadda zan gane.
Ka shige ji?
Ina jin ka.
Fatima. Fatima. Wai da gaske ne kina da ciki?
Eh? Me ka ce?
Elmina ita ce Fatima.
Ban gane ba, ɗan maimaita mu.
Elmina budurwar Safwan ita ce Fatima matar shi.
Elmina ita ce Fatima matar shi. Haka ne fa, saboda ya ma Elmina fyaɗe, amma Fatima take da ciki. To amma kai ka san da haka kuma shine baka gaya mai ba, kuma ni ma baka gaya ba.
Ba gaya muku kan cizon sama nake.
To yanzu tashi za ka mu je gida.
Wa. Ka san kalli bai taɓa hankali ba inda zan je.
Wai ka manta da wa kake ne? Ai wallahi tunda na ce eh, eh, ina nufin aje din ne kawai gidan nake.
Anti? Wai dama irin wa'innan ƙazantar labarin da suke faruwa da Fati kenan shine tintini baki gaya mana ba sai yanzu?
Wallahi abin da ke faruwa kenan. Amma insha Allah yau ɗin nan za mu kai ƙarshen wannan abubuwan da ke faruwa.
Kina ma magana yanzu, ai daga nan ko ina ba za mu taka ba, gidanta za mu tafi mu je.
Don musun ka ya san yawa yanda zan
Kai, ai wallahi sai ka je. Idan ba mu je gidan nan ba za a samu matsala. Ka san me yake gaya min ne? Sakin ta ba zai yi yau ba.
Saki? Gaskiya in dai ko maganar saki ne ya kamata mu.
Na gaya maka, na gaya mashi idan ya sake aikata wannan wallahi zai gashi.
Lalle zai tafka babban kuskure zai
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Ga takardar ki.
Me zan yi da shi?
Ba zan iya zama da karuwa ba, sannan kuma wannan ɗan ki je ki nemi uban shi.
Sai ka bari idan na haihu ka sake ni.
Na ce ki karɓa.
Kaga, ni malam ka tsaya min a kai. Takarda kuma sai ka kai ma wanda ya auro maka ne.
To wallahi yau sai kin bar gidan nan. Tashi ki ban min gida.
Ya kake ne kamar wani mahaukaci?
Ai haukaci nake nuna miki.
Gaskiya na ga alama.
Ni kike cewa mahaukaci?
Ba.
Na sake ki! Na sake ki! Na sake ki!
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna Elmina!
Fatima.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Elmina! Elmina! Elmina ki tashi!
Da kai zan zauna masoyin raina. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Da kai zan zauna masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wa zuciyata.
Da kai zan zauna, masoyin raina, ka tausaya ka agaza wa zuciyata. Hey, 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 hey.
To akwai wani channel da nake son muku talla mai suna Usman Fasaha TV a YouTube. Usman Fasaha TV mutum ne da yake da ilimi da ya danganci sanin abubuwan da ya shafi intanet da kuma waya da kuma sauransu. Misali a ce yadda za ka kare hanyar wayanka daga hackers, yadda za ka kare yadda za ka kalli YouTube kyauta, yadda za ka yi WhatsApp kyauta, yadda za ka gano wayanka da aka sace shekara kaza da ya wuce, yadda za ka yi ka gano budurwarka in tana waya da wani ko tana chatting da wani, yadda za ka kalli bidiyon wani, bidiyo a wayan wani ko yana nesa. To Usman Fasaha duk yana koyar da irin wannan abun a channel ɗin shi. Ku yi searching Usman Fasaha a YouTube, ku yi subscribing ɗin shi Usman Fasaha. Yauwa, sannan ku yi subscribing, ku yi danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in ya saki bidiyo za ku kalle shi kai tsaye a wayoyinku. Na gode, na gode, naku Mazaje Ne. To wannan shahararren channel ɗin da muke mu kawo muku karatun yara, na san da yawa mutane saboda lockdown da sauransu, irin coronavirus da sauransu, mun ɗalibanmu gabaki ɗaya suna gida, yaranmu. To kan ku manta fa ana karantarwa a internet, yawwa, musamman a YouTube akwai wani channel mai suna Makarantar Yara. Za ku ga mun rubuta a jikin screen. Kun gane, Makarantar Yara. Ku je YouTube channel ku yi searching Makarantar Yara, sannan ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in an saki karatun yara za ku iya kallo, sannan kuma ku nuna wa yaranku kai tsaye, yawwa, karatun addini ko? Mun gode. Naku Mazaje Ne. Ke kuma ba mu dan magana da ake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina son janyo hankalin yan uwa akan kallon channel ɗin mai albarka, wato Makarantar Yara. Kallon Makarantar Yara, akwai karuwa a cikin shi sosai.
Bayan kun kalla, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku danna subscribe ta yadda in an saki bidiyon za ku same shi kai tsaye a wayoyinku. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Mazaji wanda aka fi sani da Malam Hudu. To akwai wani shahararren channel da muke son mu tallata muku mai suna Mohad MD TV. Mohad MD TV. Yawwa, za ku ga sunan a jikin screen. Ku je ku yi subscribing channel ɗin da ake yin abubuwan da ya danganci technology da sauransu duka, kuma ana yin shi ne da Hausa da Turanci. Ku je ku yi subscribing domin ku koyi abubuwa da za ku iya yi ba tare da kun tambaya ba. Na gode, na gode, naku Mazaje Ne, Malam Hudu.
To, Usi. To alhamdulillah, gashi muna episode ƙarshe, episode 10, za mu kulle wannan, za mu tafi season 2 in Allah ya so ya yadda. To me za ka iya cewa kuma viewers namu da fans namu ga baki ɗayansu?
Masha Allah, kun san ni dai behind the scene ne fa ina duba. Dan sai ya ga minti 8 ɗin nan. To assalamu alaikum jama'a, barkanku dai, sunana Usman Idris Umar Madobi. Wanda aka sani da Usi Madobi, sannan kuma jarumi a fim ɗin Sirrin Kyau wanda ya fito a matsayin Safwan.
Da Allah wani kunna mana fankan nan ba.
Masana'antar Arewa Comedian.
Alhamdulillah, mun kawo ƙarshen season 1 duk da irin gwagwarmayar da aka sha, akwai challenges da yawa, ba kuɗi, ba lafiya, kaza kaza haka. Producers za su yi ƙoƙari su san yadda aka yi dole aka fita. Kuma tun farkon season ɗin nan mun tsaye da rana wacce za mu dinga saki. To alhamdulillah, ba mu samu mun yi skipping ko rana ɗaya ba, mun sa su daki daki daki. Wani mu gama shan wuya mu saki, a ɗura wa ubanmu ashar, wani mu saki a ce ba mu yi daidai ba, wani mu yi a yaba. Haka dai alhamdulillah muka yi, kuma ba mu sauka a layi ba, muka ci gaba da bin script har muka zo ƙarshen wannan fim ɗin. So abinda nake so kawai in gaya wa masoya shine za mu dan je, za mu dan ba da interval yanzu saboda mun gama season 1. Za mu je, ina ga hutun, ban sani ba dai, shi producer ne zai deciding. Daga nan za mu dawo kuma da zafin mu. Sannan kuma 2 ɗin nan da kuke gani fa yanzu aka fara. Ina karanta comment, ina ji mutane suna cewa a buɗe fuska, a buɗe fuska, a yi me, a yi me, haka dai kowa yana tunanin abin da zai faru. So idan ya faru za ku iya ganin wani abu surprise.
To alhamdulillah, muna godiya dai ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu mataki na ƙarshen wannan aiki.
Na episode season 1. Mun gama season 1 lafiya kalau, duk da dai an dan samu gajiyoyi haka, hawa an sun dan yi rashin lafiya kamar irin su Safwan, Elmina, Khalil, duk sun dan samu rashin lafiya, da kuma Kasha shugaban samari kenan wanda suke zaga da 'yan mata ta ko'ina, duk sun dan samu abun nan. To alhamdulillahi abin yayi normal, mun gama lafiya lau, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku ainihin episode season 2 in Allah yadda. Ku ci gaba da bibiyan mu a channelolin mu gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To alhamdulillah, wannan kamfani namu mai albarka mai suna Kacalla Investment.
Kacalla da gudu kenan.
Yanzu muka fara fina-finai masu kyau. Insha Allah kun ga alama ne. Insha Allah yanzu haka akwai wani fim da muke ƙoƙarin yi mai suna Ruhin Tausayi. Insha Allah.
Wanda za mu wannan sarkin dariyar nan.
Sannan kuma fim ɗinmu mai suna Jinin Masoya, insha Allah shi ma zai ci gaba. Yanzu Ruhin Tausayin nan shi ma za mu yi. Kasancewa yanzu mun gama episode Mun gama season 1 ko?
Wai da gaske ruwa ake?
A Sirrin Kyau. Yanayin sunan fina-finan mu ma kun san cewa akwai wannan, mun yi Jinin Masoya, kun ji sunan da daɗi, muka yi Sirrin Kyau, yanzu za mu yi Ruhin Tausayi. Kacalla Investment gaskiya insha Allah in dai fina-finai ne irin waɗannan yanzu muka fara. Ina godiya ga mutanenmu musamman Isha Sharif wanda
A gaskiya kam.
Ta ba mu gudunmuwa sosai a wannan
70%.
Yawa. Kusan 70%. Yawa. Muna godiya ga babban executive producer ɗinmu Aminu Isa Kacalla. Yawa. Da kuma
Antinmu Hajiya Antirabi Umar. Maman Adnan.
Maman Adnan ita tana taimaka mana sosai wajen dafa mana abinci.
Ta ko ina ma dai.
Yawa.
Musamman wurin jollof ɗin taliya.
Ɗaura ɗan kwali ake?
Yanzu da kuma ma sai kuma me ma zan ce?
Akwai daraktan mu wato Usman Afala.
Usman Afala.
Afala.
Kun ga wannan daraktan da kuke gani, abin da yasa yanzu ba zan sake shi da wuri ba saboda akwai manyan fina-finai da nake son yawan directing.
Me Afala TV.
To gaskiya yanzu ban san, na fi son duk fim ɗin da zai yi directing gaskiya ya kasance babban fim ne. Ku ba shi ƙananan fim gaskiya. Usman Afala shine daraktan Sirrin Kyau.
Mu a fim ɗin Sirrin Kyau.
Sannan kuma mu a fim ɗin
Wayo babana, wai abin ya zo kaina ne?
Wa ke son nan ban shi?
Na ga kai, mu je mana kai, ina da magana ɗaya.
070.
Wallahi ki haddace ki faɗi.
Yau.
To wannan da kuke kallo, to shi ban san ma ko wane ne shi ba. Eh, amma tukunna tukunna wata tambaya ma, wai a cikin wannan tun da aka fara wannan fim Sirrin Kyau, mai za ka iya cewa, me za ka iya tunawa da shi a cikin wannan?
Eh, abin da na zan iya tunawa da shi ko kuma in ce sinasinan da suka fi min kyau a Sirrin Kyau. Ku ya ba corona bane. Sinasinan da suka fi min kyau a fim ɗin Sirrin Kyau. Ɗaya shine scene ɗin da na rubuta da hannuna, episode 4. Zai gan cewa sun ce episode 4 bai yi daɗi ba. Amma ni gaskiya ni na fi son episode ɗin saboda ni na rubuta shi da hannuna, ni da director. Saboda lokacin su marubutan sun yi fushi, sai na kama musu hotel na ce kowa ya je ya huta, na gaji da rubutunsu.
Ma'ana kana nufin dai marubutan dai ba ɗaya bane ba.
Shi matsalar kawai rubutun za ku ga comedy ya fi yawa ne a ciki. Saboda kun san ni comedian ne.
Gaskiya ne.
Yawa. Abin da aka samu kenan, kun san ni ko ina ba zan daina yin comedy ba.
A bala an zo ganka.
To menene ya fi baka haushi a cikin wannan?
Abin da ya fi bani haushi a fim ɗin Sirrin Kyau shine wani sa'in ina son a yi rubutu low budget saboda yawanci mutane da suka bada talla ba. To marubutan mafi akasari sai su rubuta za a ci kaza, sai in mai da shi kwai. To za a ci, an ce za a ci kaza, in na mai da shi kwai ai na yi ƙoƙari. Sai a ce za a ci shinkafa, sai in mai da shi dambu. To duk irin wani abubuwan suka dinga bani wahala. Sannan wani sa'in zan yi abinci su ce ba nama. Duk da kasancewa a episode mun fita location ya kai su, mun fita a episode 10 mun fita location kusan su 14.
To shikenan, kada mu ja ɗan kallo da mai sauraro.
Za mu yi magana mana.
Ina jin ka. Ai
Da yawanci akwai episode ɗin da kwana 2 muke yi.
Yawa, kwana 2 muke episode ɗin yawanci to.
Wanda ya yi sauƙi kenan.
To yanzu tambayar da zan yi maka, menene ba za ka taɓa manta da shi ba wanda ya baka haushi, wanda har ko da yaushe in kana kallon fim ɗin za ka tuna da shi?
Yawa, to sannan kuma faɗi abin da ya burge ni. Ni abin da ya fi burge ni, abin da ya fi bani haushi a Sirrin Kyau shine yanda har na gama episode ga woza can a TV. Yau abin da ya fi bani haushi wanda har na gama episode, abin da ya fi bani haushi wanda har na gama episode season 1, views ina bai kai ba episode ina da ya kai miliyan 1. Shine kawai abin da ya fi bani haushi. Sannan abun da ya burge ni a Sirrin Kyau, wani zagi da wani ya ɗaɗɗar mamun. To abin da ya sa zagin nan ya burge ni, saboda na san cewa fim ɗin yayi daɗi kenan, kuma an mai abin da yake tunanin kai in ba kowa ba ne zai kalli fim ai yayi zagi saboda yana son ya ga ƙarshe, sai wanda aka riƙe. Yawa, na gode, kawai abin da zan iya cewa kenan.
Ya tashi a idan.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Sani Kasha, wanda ya fito a matsayin Kasha, wato na mamajan nan a cikin shirin Sirrin Kyau. So abokina, Allah
Bari in gaya muku abin da nake so game da wannan bawan Allah.
Baya lalacewa har abada.
Kasha da kuke gani, ba sirrin da baya, ba role ɗin da baya hawa. A wannan fim ɗin da muka yi, an sashi a matsayin na mamajo mayan mata, sannan kuma kusan comedian comedian haka. So idan ya fito a asalin comedian, za ku yi mamaki role ɗin da zai taka. Idan ya fito a role ɗin soyayya, za ku yi mamaki. Mutum ne wanda ba mu da haufi da shi tun lokacin da muka taso. Kawai sai dai a ce Kasha fito a matsayin kaza, zai fito a ustaz, zai fito a komai. To duk yadda ya ga dama yana fitowa. Mutumin nan actor ne, asalin irin actor nan. In za ka yi comparing din shi, ina ga sai dai in ce za ka iya haɗa shi da irin su Shah Rukh Khan ko kuma irin su
Hrithik Roshan.
Irin su Adamu Zango, kun gane? Saboda zangon nan wani kuke gani shi ma maye ne ba, kun gane? So shi ma dai gashi nan kuna ganin shi nan yanzu. To dai musu
Nan akwai katon da shi, nan akwai nashi.
Haka ne ita. Ba ka ga gida mun da ita.
To jama'a, mun gode Allah, ci gaba da mu kamar yadda muka kawo muku wannan season 1 ɗin successfully. To insha Allah haka za mu ci gaba da baku abin da kuke buƙata. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci kuma Allah ya bar mu tare.
A ɗauki antara kila za mu yi.